Kasida ce wacce Maulana Sahibul Faidati Tijjaniya Sheikh Ibrahim Niyas radiyallahu anhu ya yi ta a cikin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma tarihin rayuwarsa. Dan haka yanzu insha Allah ta'ala waɗanda suke shiri sai su za mu miƙe, saboda in za a yi maulidi miƙewa muke yi. جاء الطلق وهي في الدار فردا فأتى الحور بغتة بالتوالي, وأتتها قوابل أم عيسى ثم آسية أتت للنار, وأتتها الأملاك ثم تدلى نور كل النجوم للمفضال. وشعشعت ظلام الضلال. مرحبا بالربيع فيه أتانا مصطفى الخلق وهو ختم الرسال. جاء أبا المرتضى بطرف كحيل بإنايات ربنا المتعالي, وهو مغفور سرة وهو مفتون كهيل أكرم بزين الرجال. حملته الأملاك نحو جنان وبحار وبادروا في الحال, فتبدت أنواره وأنار الأفق بصرى لهم فيا للجمال. وتدعى الإيوان ثم توالت فيه بشرى فالكفر بعد السفال. رجم الرجم ثم كل رجيم حال مرقاه يا له من كمال. نار فرس نيرانهم في خمود وانقطاع العيون عن أعمال. فرس فرس أصحابهم في جفون وانجدال يعروب أيضا جدال. مولد حير العقول به الأرهاس للمصطفى الجزيل النوالي. مرحبا كل مرحب في المقفى, مرحبا بالجود السخي المعفال. وهنيئا أيضا لبنت اللواء أنجبت بالختام سامي الزلال. سبقت بالفخار كل فتاة أنجبت بالدر اليتيم الغالي. Wannan sai mu zauna kuma sai mu fasara insha Allah. To ja'a haqqalqu, ya ce sai naƙuda ta zo wa manzo, ta zo mata. Wa haya fi dari, a lokacin nan tana gida fardan ita kadai. Fa atal huru, ya ce sai ga matan hurul ini sun zo baktatan kawai katsan sai ta gansu. Bitawali suka zo wasu na bin wasu. Wa atatha qawabilu, kuma sai ungozomomi suka zo masu karɓar haihuwa. Su ko ungozomomin nan ka san su waye? Ummu Isa, akwai mahaifiyar Annabi Isa sai da Maryam bintu Imran. Summa Asiyatu, sai Asiya bintu Muzahim imra'atu Fir'auna, wacce Allah ya yaba a Alqur'ani. A tatlin nali, ita ma sai ga ta tazo dan kawowa ɗauki, ta zo ta samu rabanta. Wa ta tal amlaku, sai mala'iku suka ta zuwa kaji ma. Sun matadalla nuru kullin nujumi, sai kuma duk hasken dukkanin taurari shi ma duk sai ya zuro yoyo ƙasa ƙasa. Har ma wata mata wacce ta shaida haihuwar manzon Allah ta ce ka ya ce saboda yadda taurari suka riƙa yin walaqad ra'aytu walaqad nazartu ila an-nujumi tadnu faka anni fasirtu aqulu ka annahu yaqana alayya. Wai kai ka ce za su faɗo su zo kaina saboda yadda suka matso kusa. Wada'at, ta haife shi sai na Rasulullahi fi dar Ibn Yusufa, a cikin wannan gidan da ake ce masa gidan Ibn Yusuf. Wannan aubir radmi ko wanda ake ce masa radmu wa shi'bi, ko inda unguwar da ake ce mata Shi'bu Abi Talib. A nan ya ce dar Ibn Yusuf wani mutum ne wanda ake ce masa Muhammad ibn Yusuf, ɗan uwan Hajjaj ibn Yusuf. Abin da yasa ake cewa Ibdar ibn Yusuf, saboda daga baya da haka aka san wannan wajen. Amma ainihin lokacin da abun ya faru, an haife shi a gidan a wannan ɗinsa akai a cikin Shi'bu Abi Talib. A nan ne yankin inda aka yi musu muhasara, aka tare su shekaru ɗin nan, ba a sayar musu, ba a karɓar wajensu. To wannan wajen haka yake har yanzu. Idan mutum ya taho daga wajen Safa, za ka ga wannan filin wajen haka, wani waje tiles wajen ma ya ɗan sha bamban. Daga nan in kai baya har zai zama ya je wajen da gidan da aka haifi Sayyidina Rasulullahi Sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan wajen yanzu shine ake ce masa maktabatu al-makkatil mukarrama. Maktaba ce har yanzu akwai wajen nan ne inda gidan da aka haifi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, shi kan ba su rushe shi ba, amma maktaba aka fashi akai, ana zuwa yanzu haka daga nesa ka hango wajen. Saboda haka ƙarshe sai gidan ya fada hannun Aqil ibn Abi Talib. Shine dalilin da yasa aka rawaci shahararriyar maganar nan ta lokacin da manzo Allah zai je Fathu Makka, an ce ya riƙa tambayar Sayyidina Ali, ce to ko Aqil ya bar mana inda za mu dan zauna in mun sauka? Saboda duk sun bar garin ai, saboda an bar, an yi kaura, duk abin da aka mallaka an bar shi. Waɗanda suka saura a wannan lokacin su kuma su ne suka zama suna da suka mallaki ne. Ce ko Aqil ya rage mana inda za mu sauka Ali in mun je? Yana tattaunawa da Sayyidina Ali ina za su sauka in sun je Makka, garin su ba Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To daga baya wajen wannan ɗin ‘yan uwa ko magadan Aqil ibn Abi Talib, to shine aka ce ya saye shi, shi wannan Muhammad bin Yusuf din ya saya da kuɗi masu yawa tsagaga ƙwarai da gaske. To shi yasa sai ake ce masa Daru ibn Yusuf. Ba wai tun a zamanin Annabi haka ake cewa gidan ba, abin da ya komo kenan a wannan abun haka ake cewa garin. Yawwa, kamar dai a ce wani gida ko wata unguwa da ga yanda ake ce mata, amma yanzu ga yanda za a faɗa dan a gane. Shine abin da yake magana. Aw bir radmi ko radmu, shi ma sunan waje ne, an ce waje ne wanda aka tattara wasu abubuwa a wajen sanda aka yi wani yaki. Sai kuma shibu abi qauli jillin rijali, wannan shine zancen mafiya yawan mazaje, shine wannan abin da aka yi magana a kansa. An haife shi a wannan gida. Nuru shamsin, ya ce to haske kenan fa na rana tabazzagat, wanda ya bayyana baro baro. Inna shamsal Mustafa, ya ce lalle hakika ranan nan ta sayyidina al-Mustafa sallallahu alaihi wasallama sha'sha'at, ta yayyaɗe, ta game zalamar zalali, dukkanin wani duhu na bata. Tunda hasken nan na ranar manzan Allah ya bayyana, to duk wani duhun bata ai ko shikenan sai gari ya waye, babu sauran kuma wani duhu. Marhaban bin rabi'i, maraba da Rabiul Awwal, domin fihi atana Mustafa al-khalqi, a cikinsa ne abun zaɓin halittar Allah ya zo mana. Wa hawa shi kuwa khatmur risali, shine cikamakon aika, shine cikamakon manzanci, sayyidina al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ja'azal murtada, wannan abun yarda da shi ɗin nan, yardajjen Allah nan, ja'a ya zo bi tarfin, da ido kahilin mai kwalli, idansa da kwalli, bi ina ya ci rabbinal muta'ali, daga cikin irin kulawar Ubangijinmu almuta'ali maɗaukaki. Wa hawa maqtu'u surratin, ya zo da yankakkiyar cibiya. Wa hawa maktunun, ya zo da sallatarwarsa, da hinun jikinsa da mai da sheƙi. Akrim bi zainin rijali, al'ajabin girman adam mazaje, sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. To wannan shine ainihin hakikanin abin da ya zo. To kuma ko dan bid'a bai yarda da wannan abun ba, ai kuma magana ta riga ta faru, ai kuma tunda ta riga ta yiwu a ciki ko babu wannan abun, ai yana nan dai shine mafifici. Ina wani kamar sa? Aha. Tun a tarihin jarirai ba taba ganin jaririn da ya kai shi kan gani ba, kuma ba a ƙara gani ba, kuma ba za a gani ba. Aha. Ko dan bid'a bai so ba fa. Hamalatul amlaku, mala'iku suka ɗauke shi suna rige-rige, kowa ya ɗauka, irin jinjiri ya zo ɗin nan. Kai mana na hawa jina ne aka ɗauke shi aka yi wajen aljanna da shi, aka yi ta shiga aljanna kala-kala, wa biharin aka bi ruwa, a je aljanna da shi dan aljanna ta kansasa da ƙanshinsa, a shiga ruwa da shi dan ruwa ya daɗaɗa ya a samu albarka da albarkarsa. Wa badaru, kuma suka dawo, suka yi gaggawar dawowa fil hali, nan take cikin ɗan ƙanƙanin lokaci aka yi wannan. Fatabaddat anwaruhu, sai kuma haskensa ya bayyana. Wa anarat ufqa Busra, da ta kyalla har sai da aka hango katangun Busra. Manzo Allah ya faɗa ya ce mama ta san da ta haife ni wani haske ya fito tare da ni, sai da ya haska mata har benaye da katangun Busra a can inda yake a Sham. Fayalan jamal, ya ce kai al'ajabin kyau, in ana maganar kyau ga ƙurewar kyau an kai matuƙa. Eh shine wata da al'iwanu sauka zankayen Kisra sai suka tsatsage. Sun matawalat fihi bushra, sai bisharori suka yi ta Bibiyar juna, sai ka ji shela can wajen an fa haifi wanda yake shine shugaban halitta, an fa can wancan su ce ai can fa an fa haifi wanda idan ya zo babu bautar gumaka, an fa haifi wanda daga in shine da aka haifuwarsa babu yanda za a sake zuwa a yau satar ji, an fa haifi wanda ƙarya za ta zamanto ta tabbata tana ƙarya, gaskiya ta bayyana a matsayin gaskiya. Haka bishara ta nan ta can ta can ta can. Falkufru badin sifali, ya ce kafirci kuma yanzu kuma kaskancin shi ya bayyana a fili, kowa ya gani, kafirci ya lalace, magana ta kai. Rajamar rajmu, ya ce kuma sai gashi abubuwan da suke wannan akai wannan jifan nan da ake yi wa taura, summa kulli rajimin, jifa yayi jifa, summa kulli rajimin, sannan dukkanin wanda ya zama abun jefewa to yanzu an jefe shi. Hala marqahu, lokacin da ya hauhawa ya yi tarakinsa, ya lahu min kamali, ya al'ajabin abin da ke tare da shi na kamala, wanda dole Allah subhanahu wataala da aka haifi manzon Allah, sai Allah subhanahu wataala ya ce to illa man istaraqa sam'a fa atba'ahu shihabun, akwai shihabun saqib, akwai shihabun mubin, baki ɗaya a suratul jinni da suka wucewa suka yi wa inna kunna naqudu minha maqa'ida lis-sam'i faman yastami ila ana yajid lahu shihaban rasada. Zai same shi yana cikin yana daku, zai kuma kore shi. To waɗannan wanda aka riƙa jijjefewa a wannan wajen, to duk wannan zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne abun ya bayyana. Naharu fursin niranuhum fi khumudi, ƙoramar Farisa wacce tsawon shekaru ba ta kafewa ba, niranuhum wutarsu fi khumudin duk ta buce. Naharu fursin fi inqita'in wa niranuhum fi khumudin, wutarsu ta buce, ƙoramarsu ta yanke. Wan qita'il uyuni anta hamali, da yankewar da idanuwar ruwan sukari anta hamali daga kwararowa da kwarara da suke yi. Wata ƙorama ce ke gare su wacce shekaru 1000 bata taɓa tsayawa ba. Wata wuta ce wajen su kullum hura ta ake shekaru 1000 bata taɓa wucewa ba. Kawai ana nan zaune sai ta yi kawai ta wuce, sai dan hayaki hayaki. Akwai al'amarin da ke faruwa. Ƙorama ta yanke cas ta tsaya, akwai matsalar da ke faruwa. Zankwaye na Kisra da manya-manyan gininsa sai aka ga sun tsage, ba a taɓa ganin za su tsage ba, kuma ba a taɓa tunanin za su yanke ba. Har yanzu an ce akwai wannan gurin wanda ana zuwa aje a gani gashi nan inda ya tsage ne. Fursu fursin Farisa, wannan na Farisa, asnamuhum gumakansu fi jukulin dukkaninsu suna cikin lalacewa. Wan jidalin da kuma karairayewa ya arubu aidan jidali, wanda yake zama yana ƙara lalacewa bayan wata lalacewa. Wato duk wani abun bauta ba Allah ba, to sai da ya zama ƙarshensa ya kai babu, ya lalace, ba za a ƙara ganin shi kuma ya yi tasiri ba. Maulidun wani abun haifuwa ne koko wata haifuwa ce aka yi wanda hayyaral ukula ya rikirkita hankula, ya kiɗima hankula. Bihil irhasu, akwai abubuwan ban mamaki da suka yi ta faruwa, irhasat, mu'jizozi waɗanda suke abun da ba a taɓa gani ba a ga ya faru. Lil Mustafa aljazilin nawali, to wannan shine haifuwa ga al Mustafa aljazilin nawali, wanda yake da gwaggwabar kyauta. In yayi kyauta sai a ga gwafinta ya fi ƙarfin asifanta, sallallahu alaihi wasallam. Marhaban, maraba, kulla marhabin, maraba dai bil mukaffa, da wanda ya zama shine mai bibiyar bayin Allah, manzannin Allah, sai da suka yi gaba sannan manzan Allah ya zo daga baya. Marhaban bil judi sahil mihtali, maraba da aljudi kyauta as-sahi, wanda yake shine aljud, shine kyautar kansa, shine as-sahiyu mai kyauta, al-mihtali mai bibiyar wani kwaranya mai ambaliya ke, al-mihtal wanda yake ambaliya yayi malale irin kalar kyautarsa. Wa hani'an aidan, ya ce kuma ku taho mu je barka mu taya sayyida Amina bintu Wahabin murna da cewa ta sauka lafiya, domin an jabat yanzu ita ta haife ne fa bil khitami da cikamakon manzannin Allah, safi zulali wanda mashayar ruwansa shi tsarkakakkiya ce tas, babu kura, babu ta'adi, babu zartsi, babu rashin daɗin sha, ga kuma daɗin haɗiya. To abin da ta haife kenan.
Sabaqat, ita wannan matar ita ce ta yi rigaye fil fahari, a cikin daraja da alfahari, ta yi rigaye ga kulla fatatin, dukkanin wata mata, dukkanin wata mata. An jabat, domin ta haife bidurri da lu'lu'i alyatimi guda ɗaya tal marashin tamka, algali mai tsananin tsadar da ba za a iya cewa an ƙayyade shi ba, shine sayyidina Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Assalatu wassalamu alayka ya sayyidi ya rasulullah. Assalatu wassalamu alayka ya sayyidi ya rasulullah. Assalatu wassalamu alayka ya sayyidi ya rasulullah. An ashhadu annaka qad ballaghta risala wa addaita al-amana wa nasata al-umma wa jahadta fi Allah haqqa jihadihi sallallahu alayka wa ala alihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina الهادي إلى صراطك المستقيم.